Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ya yi garkuwa da ƙanwarsa har ya karɓi kuɗi naira miliyan 4. Mahara sun kashe sojoji 9 a jihar Zamfara. Masu garkuwa da mutane sun sace ɗalibai mata 6 da malamai 2 a Kaduna. A yau ake ranar malamai ta duniya. Kanin labaran kenan, ga cikakkun labaran. A yau muna Asabar, 5 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiya, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Safar shekara ta 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shin ka kasance mai bibiyar mujallar Matashiya a kowane lokaci? Za ku iya aiko mana da saƙo na faifan bidiyo da bai gaza da bai wuce minti 1 ba domin taya mu murnar cika shekaru 3 da kafuwa. A duk ranar 5 ga watan Oktoba kowace shekara malamai ke bikin tunawa da ranarsu ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana ga malamai bisa irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma. Kowace ƙasa na tunawa da wannan rana, wanda malamai ke yin taruka daban-daban tare da nuna ƙwarewarsu har ma da samar da sabbin hanyoyin da za su bi wajen inganta harkar koyarwa. Sai dai a wasu ƙasashen malamai na kokawa ganin cewa an mayar da su koma baya, ko ma a ce saniyar ware, musamman fannin inganta harkar koyarwa da kuma tsarin biyan albashi. A Najeriya ma dai malamai na kokawa ganin yadda ake ware su da ake wasarere da biyan su haƙoƙinsu, musamman malaman sakandare da firamare. A halin idan hali ya yi, za mu kawo muku tattaunawa da malamai akan wannan batu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmad Ilyasu ya sha alwashin zaƙulo wani soja da ake zargi ya harbe direban babbar mota har ya rasa ransa. A daren da ya gabata ne kwamishinan tare da mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka je kwanar Ɗangora don kuɓutar da don haƙurƙurtar da direbobin manyan motoci da su janye motocinsu daga babban titi domin mutane su samu damar wucewa. Direbobin sun gindaya motocinsu ne a babban titin Kano zuwa Kaduna da nufin zanga-zanga baƙin ciki kan kashe ɗan uwansu da aka yi ba tare da haƙƙi ba. Lamarin da ya haddasa dogon cunkoso a babbar hanyar Kano zuwa Kaduna. Wasu masu garkuwa da mutane sun sace ɗalibai mata 6 da malamai 2 a jihar Kaduna. Ɗalibai da malaman na wata makaranta a Cikun da ke a ƙaramar hukumar Cikun da ke jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna Yakubu Sabo ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce rundunar na yin iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta ƙwato mutanen. Wani da ya kasance uba cikin ɗaliban da aka sace, an kira shi, ya ce ya bayyana cewa an kira shi a waya kuma ya ji muryar 'yarsa, sai dai daga baya mutanen da suka karɓi wayar sun yi wani yare da bai taɓa jin irinsa ba, kuma daga bisani suka katse wayar. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna ya aike da ƙwararrun jami'ai don ceto mutanen, kamar yadda kuma ya roƙi mutane da su bayar da dukkanin bayanai na wani abu da suke zargi na da alaƙa da hakan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Shin ka kasance ko kin kasance mai bibiyar wannan mujalla a kowane lokaci? Za ku iya aiko mana da saƙon faifan bidiyo a kan lamba 08096399266 don taya mu murnar bikin cika shekaru 3 da kafuwa. A ciki kuma za ku iya bayyana shirin da ya fi burge ku. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Sunke da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara kuma suka kashe sojoji 9. Maharan sun shiga garin ne a kan babura ɗauke da bindigogi kuma suka buɗe wuta kan sojoji da 'yan sanda a ƙauyen. Harin ya biyo bayan sanarwar da gwamnatin jihar ta yi na cewar akwai yiwuwar kai hari cikin ƙananan hukumomi 7 na garin, kuma ana zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne za su kai wannan hari. Sanarwar ta fita ne makonni 2 da suka gabata. Idan ba a manta ba dai jihar Zamfara na fama da hare-haren ta da ƙayar baya, ta hare-haren 'yan ta da ƙayar baya waɗanda aka samu cimma yarjejeniya a tsakaninsu da gwamnatin jihar. 'Yan sanda a jihar Taraba sun kama wani Abdulbasit Umar mai shekaru 22 a duniya sakamakon yin garkuwa da ƙanwarsa mai shekaru 10 da ya yi har ya karɓi kuɗi naira miliyan 4. Matashin ya bayyana wa 'yan jaridu cewa zai yi amfani da kuɗin ne don fita ƙasar waje. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar na Taraba DSP David Misal ya ce sun yi amfani da wayar sadarwa da aka yi amfani da ita yayin da aka je kai kuɗin, kuma ta hanyar ne suka kama wanda ake zargi tare da mutane 2 waɗanda suke 'yan rakiyarsa. Ya ce da farko masu garkuwa da mutanen sun nemi a basu naira miliyan 10, inda daga bisani suka yi ragi zuwa miliyan 4. DSP David ya ce za su ci gaba da bincike, kuma da zarar rundunar 'yan sandan ta kammala bincike za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu don girbar abin da suka shuka. Ƙarshen labaran kenan. Amma kafin mai sallama ga maimaicin kanin labaran. 'Yan sanda sun kama wani matashi da ya yi garkuwa da ƙanwarsa har ya karɓi naira miliyan 4. Mahara sun kashe sojoji 9 a jihar Zamfara. Masu garkuwa da mutane sun sace ɗalibai mata 6 da kuma malamai 2 a Kaduna. A yau ake ranar malamai ta duniya. Shin ka kasance mai bibiyar mujallar Matashiya a kafafen yaɗa labaranmu? Za ku iya aiko mana saƙon faifan bidiyo da bai wuce minti 1 ba domin taya mu murnar cika shekaru 3 da kafuwa. Cikin saƙon za ku iya bayyana shirin da ya fi burge ku. Za ku iya turo mana a kan lamba 08096399266. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.